Dubban al'ummomi ne suka halarci ɗaurin auren Bilal Alhaji Labaran Kalambaina, Ciroman Kalambaina, da aka gudanar a ranar Asabar 10 ga watan Janairun shekara ta 2026 a gidan Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da ke jihar Sokoto.
Wato yanzu abubuwa sun riga sun ɓace, saboda abubuwa ne duk lokacin da zaka zo inda yarinya yanzu nema sai ka ga an nace sai mai kuɗi, sai mai abu, sai mai abu, kuma abubuwan rabo ne. Ilan ko da an ka fara ba san yadda ake ba yanzu, kuma a wani lokaci sai ya zan cewa baka san irin yanayin mutane ba na irin yanzu rayuwa yadda ta canza. Kowa sai ga cewa sai yarinya sai gidan mai kuɗi, ko kuma ita yarinya sai wanda adda hannu na kai ne. Ina kira gare su da in za a yi abu, za a yi soyayya, a yi domin Allah, ba don wani abu, kuma mu daina, mu rage ƙarya da riya ga al'amura.
Muhammad Labaran Armiya'u Kalambaina shi ma ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗaura aurensu a shiyar Kalambaina, ƙani ga Bilal Labaran Kalambaina, ya kuma bayyana jin daɗinsa da irin ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna masa ta aurensu.
Ba abin da zan ce sai dai in yi godiya ga Ubangiji da ya gwada min wannan ranar, in yi godiya ga iyaye da 'yan uwa da abokanai da mutanen arziki duk da sun ka zo sun ka hallara wanga wajen, sun ka nuna mana farin cikin su da jin daɗin su. Sai dai in yi godiya kawai gare su, in yi godiya ga Ubangiji. Ina godiya sosai sosai da sun ka nuna min so da ƙauna, waɗanda sun ka samu damar zuwa da ma waɗanda Allah bai ba damar zuwa ba, duk ina godiya gare su. Ina tabbaci irin gudunmuwar da sun ka basuwa sosai, da sun ka nuna muna so da ƙauna da gatan da sun ka yi mana na ganin mun riski granite da duk wani ɗan adam mai rai da lafiya yana burin ya ga cewa ya kai ga Allah ya nuna mishi granite. Sannan sun yi ƙoƙari sosai, sun ba da gudunmuwa fiye da yadda ba mu zato. Ba mu da abin da za mu ce sai dai Allah ya saka musu, don mu ba mu da abin da za mu saka musu da shi.
Bilal Labaran Kalambaina, wanda shi ma ya bayyana jin daɗi da ganin wannan ranar tare da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga wannan ranar da ya nuna musu, ya kuma bayyana jin daɗi da kuma gamsuwarsa kan yadda mahaifansa suka riƙe su.
Matuƙar farin ciki sosai sosai wanda bai ma iya misaltuwa, kuma ina godiya da waɗanda sun ka samu zuwa da ma waɗanda ba su samu zuwa ba sun kai fatan alheri. Ina godiya, na gode, na gode sosai. Su babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka musu da alheri, saboda sun gama yi muna komai. Duk waɗanda suka rene ka kai har ka kai ga wannan mataki, kuma yanzu ka sake komawa wani image wanda za a ce kai ma kuma kana faɗa cewa ka ga irin abin da an kai maka, kai ma a ce ka saka kuma ka samu naka wanda kai ma za ka ce ka jajirce ka ba domin ganin ka ba su tarbiyya. Ina godiya ga mahaifana sosai, ina godiya, ina alfahari da su kuma. To ina yi musu addu'a, ina roƙa musu Allah shi ba su ikon cewa sun samu dama ta sauke wannan abin, su ma Allah ya gwada musu cewa sun yi. Ina musu fatan alheri na Allah shi nuna musu cewa su ma yau za a ce kamar yadda an ka nuna min yau ɗin ga su ma Allah ya nuna musu rana a ce su ma yau ane musu irin wannan lalurar ta ɗaurin aure.
Nuhu Abubakar Dambuwa daga Sokoto a Najeriya.